To mu Ahlus sunna muna godewa Allah da wannan matsayin da Allah ya yi mana. Duk maganan da za mu sai mu ce annabi ne ya ce, Allah ne ya ce, sahabi wane ya rawaito, shi ya faɗa. Ina fata an ga. To wallahi ya rage naka nan dai inda asalin maɓuɓɓugar addinin take. In ka kauce wa nan, na rantse da Allah inda zaka je ba za ka share ba. Sai sun wujijjiga ka, na rantse da Allah. Amma saboda son zuciya mutum ya yi ƙememe ya ce shi yana nan akan abin da yake. Kuma gashi nan Allah maɗaukakin sarki yana tona musu asiri. Yanzu ga muƙabalar da aka yi da mai dubun wane ne? Eh, mai dubun mai ne? Mai dubun sani ne ko mai dubun eh? Mai dubun isa, jazakumullahu khair. Gashi nan nasu ne wanda yake ba Ahlus sunna ne har can ba, amma ya zo da maganganun da suna daidai da maganan Ahlus sunna. Kun san suna cewa wai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana duniya tun kafin a halicci duniya. Har suna kawo hadisi wai mala'ika Jibrilu lokacin da ya zo yake cewa annabi kaza kaza, sai annabi ya ce masa baka ga wata tauraruwa a ta kudu ba? Ya ce eh lalle na ganta. Ya ce to shekara ta nawa kake tsammani? Ya ce ta fi shekara 70,000 inji Allah. Ya ce to ai ni ne a gurin. Bayan shekara 70,000 na dawo gabar, bayan shekara dubu, haɓa mara. Kai daga jin wannan ba tatsuniya ba ne malam. To yana nan suna ta karantawa mabiyansu cewa wai Annabi Muhammadu tun kafin duniya da shekara miliyan nawa shi yana nan. To duk wata daraja da ta tabbata ga manzan Allah, in dai ta tabbata shi ya faɗa ko Allah ya faɗa, mu ba ma kore ta. Amma ba mu yadda da ƙarya da yarfe kawai shi kenan don mun zama masoyan manzan Allah sai mun mar ƙarya ne sannan za mu tabbata masoya? Sai mun jingina mar abin da Allah bai jingina mar ba sannan za mu zama masoyan manzan Allah? Saboda haka waɗannan maganganu malamai ku yi hankali da su. Waɗannan mutanen so suke sai ka tafi lahira ba wata aƙida ingantatta tattare da kai, ba wata sunna tabbatatta tattare da kai. Sai ka tafi lahira duk al'amuranka na addini ya gurɓace ya lalace tukunna. Ka je Allah ya ta dukan ka, na rantse da Allah. To wallahi in baka yi hankali da su ba sai sun kai ka sun baro ka. Mata su dinga tiƙan rawa, suna jijjiga, suna abin da suka ga dama. Maganganu na kafirci. Ga Malam Usman haka ya tura ma wani bidiyo ya ce malam ka duba mutanen nan don Allah. Ka duba mutanen nan irin abin da suke yi suna faɗa da sunan addini don Allah. Ya ce masa wallahi haka suke. Haka suke. Ko a fina-finan Hausa ba sa irin wannan, ba sa irin wannan rawa. Duk iskancin yan Hausa wallahi ba sa yin ta. Amma haka suke kuma wai idan ka taɓa su su ce maka wai addini ne wannan. Kana ga waƙa kanta, waƙa kanta sai a tantance ta, an ware wacce ce ta halatta, wacce ce bata halatta ba. Duk waƙar da aka sa kiɗa ko yaban Annabi Muhammadu aka yi, to wannan waƙar ta zama haramun jinta, wanda ya yi ta ɗan wuta ne, na rantsi da Allah su ya tuba. Ka je ka karanta Madkhal. Mai Madkhal ya ce duk masallacin da aka shiga aka buga mandiri, mandiri dai, kaga dai shi normal ma kiɗa ne wanda tun fil azal ma shi aka sani na yabo. Mandiri ya ce to in ka shiga masallaci ka kaɗa shi, ko sunan Allah ka ambata da manzan Allah, ya ce ba za Allah ba zai ƙara karɓar sallah a wannan masallacin ba sai an rushe masallacin. Na rantse da Allah haka mai Madkhal ya faɗa, kuma ba maliki ne, ba suna cewa su ƴan malikiya ba ne. Al-Imamu Ibn al-Hajj al-Maliki sunansa, ya rubuta littafi ya sa masa Madkhal, ya ce idan ka shiga masallaci ka kaɗa mandiri, ya ce wallahi Allah ba zai ƙara karɓar sallah a wannan masallacin ba sai an rushe masallacin. Ya ce sai an nemo greda, hatta cikon da aka yi wa masallacin sai an tone shi, an tafi bayan gari an watsar da shi, an kawo wani sabon ciko an zuba, an yi daɓe, an sake gini sabo, an yi fenti, an yi komai, sannan a sake a sallah Allah ya karɓa. Ka je ka karanta Madkhal. Me Madkhal ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Eh? Eh. Haka. Sun san cewa ba daidai ba ne. Shi ne kawai don a tunzura Ahlus sunna a ɓata musu rai yasa suka basu.
Haka babu Allah a cikin lamarin kenan. A bar su su yi, ko ba komai za su fusata makiya annabi, wai mu ne makiya annabi. Allah ya isa, ba mu yafe ba. Duk wanda ya ce mana makiya manzan Allah, Allah ya isa mu wallahi. Sai Allah mana hisabi tsakanin mu da shi. Kuma daɗinta Allah ne zai mana hisabi. Shi ya san waye masoyin annabi, shi ya san waye makiyin manzan Allah. Za mu je lahira da ku ai. Allah zai bambance tsakanin zare da abawa. Mu mai da hankali game da sanin hakikanin tarihi. In ba haka ba, to waɗannan masu aƙidun banza da bautar kaburburan za su yi ta wahalar da ku wallahi. A ce a kabarin wane yana Kaula, a kabarin wane yana Senegal, kabarin wane yana wane ne. To sai a je a yi ta wahalar da mutane a wannan gurin, a yi ta wahalar da mutane. Yanzu hatta irin kaburburan Annabi Isa da za a ce Annabi Isa yana guri kaza, Annabi Isa yana sama. Wannan shine abin da ya tabbata a sunnar manzon Allah. Annabi Isa baya ƙasa anan. Allah ya ce barrafa Allahu ilai, Allah ya ɗaga ya tafi da shi. So amma sai ga wasu arna sun je suna ta abin nan, su ce maka ai kabarin Annabi Isa ne, ko wani a makamancin haka. Ko kuma ita Maryam mahaifiyarsa, tunda ita Allah bai ce barrafa Allahu ilaihi ba, sai a ce ita kabarin tana guri kaza. Na fata kun fahimci magana. Ko kuma a samu su wasu sahabbansa irin su Matthew, irin su wane ne, sai a ce ai su kaburburan su ne nan. To sai a ta damfaran mutane, ana ta neman kuɗi da wannan abu. A kewaye gurin, a yi masa ado, ku dinga kai ziyara gurin, kun je ku a ce gate fee zaka biya naira dubu kaza ko 100,000 kaza ko wani abu makamancin haka. Allah ya yi mana. So sunnar annabi ita kawai tana nuna mana shi kabari guri ne da in ka je zaka ƙara jin tsoron Allah, ba guri ne na ado da kwalliya da kuma holewa ba. Shi yasa kamar yadda muka faɗa sati mai da ya wuce, hatta makabarta ba a so a ainihin wato ƙawata ta ƙawatawar yayi yawa, domin in aka ƙawata ta ƙawatawar yayi yawa, to tsoron Allah da Allah ya sunnanta a je dan a same shi, in an je ba za a samu ba. Haka ne ko ba haka ba? Saboda gurin ya zama gurin shaƙatawa kawai, gurin buɗe idanu. Allah ya shirye da mu. Dan haka ya ce ba a rawaito daga gurin wani magabaci ba annahu dubina fi ghayril maqbara, cewa annabi ko wani daga cikin magabaci an binne shi a gurin da ba makabarta ba. Illa ma tawatara aidan, sai dai kuma maganganu da suka zo rututu har ilau, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama dufina fi hujratihi, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama shi an binne shi a cikin ɗakin shi. Domin daga wannan maganar wani zai ce a'a, to in kun ce ba a binne mutane a cikin gida, ko in kun ce ba a binne mutane a masallaci ko a gaban hasumiyar masallaci, to ya aka yi shi annabi Muhammadu aka binne shi a ɗakinsa, kuma ɗakinsa yanzu yana daga cikin ƙwaryar masallacinsa, to me ya faru? To ga jawabi. Ba shi kenan ba? Ga jawabi. Tun kafin kai tambayar malamai sun ba da amsa. Da aka kwantar da hankalinka, akramaka Allahu. An gane ko? Cewa an binne annabi sallallahu alaihi wasallama fi hujratihi, a cikin ɗakinsa. Wa zalika min khususiyatihi. Amsa ta farko shine wannan abin da ya faru da annabi yana daga cikin khususiyarsa. In an ce khususiyya shine abin da shi kadai aka yarda ya aikata ko a aikata a kansa kuma ba matsala. Misali ɗaya, duk musulmi mata nawa aka ce su aura? To annabi hi matansa tara. Wannan yana daga cikin khususiyarsa. Kuma aka ce ba a tsaya nan ba, wamra'atun id ko in wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin, min dunil mu'minin. Allah ya ce banda waɗannan taran da ka aura, wata mata idan ta zo ta gabatar da kanta gare ka cewa tana son ka, in kana buƙata mun baka dama ka ƙara. Ina fata an gane. Yanzu akwai wani a duniya wanda yake da wannan damar in ba annabi Muhammadu ba? To wannan ɗaya ne daga cikin khususiyyar shi. To akwai su da yawa a cikin addinin Allah wanda wannan abu ne wanda ya keɓanci annabi, shi aka ba wa dama yayi, banda shi ba a yadda wani yayi ba. To binne shi a cikin ɗakin shi, wannan yana daga cikin menene? Khususiyyar shi. Allah ne ya ba da dama a yi haka. Meye dalilin da yasa aka ce haka yana daga cikin khususiyar manzon Allah? Sai ya ce kama dalla alaihi hadisu Aisha ta qalat. Kaji malaman sunna malam, ba magana ta son zuciya. Duk yanda suka yi ma magana sai sun ce saboda an rawaito, amma kawai wani katon banza ɗan iska malam Ya zo ya zauna ya ta karanto muku maganganun banza, ba aya ba hadisi, kuma kuna sauraren shi. Mutumin banza kawai mana, mara mutunci. Ya zo ya ta surutun banza mana, ba zai ja aya ba, ba zai kawo hadisi ba, kai ko wata magana ta magabata daga cikin magabata da suka tattauna akan matsalar ba zai kwatin muku ya kawo muku ba, kuma kun yarda wai addini yake karantar da ku. Duk musulmin da ya yarda da yin addini babu hujja, na rantsi da Allah sai ya haukace a cikin addinin musulunci gaba ɗaya. Yawa, gashi nan kuma suna ta haukacewar. Duk wanda ya yarda da yin addini ba hujja, ba Allah ya ce, ba annabi ya ce, na rantsi da Allah sai ya haukace a cikin addinin Allah, saboda an dinga maka ka gurare da yawa kenan. A buga ka nan, a ƙaro abu, a sake, har sai ma an ƙure ka. Kuna gani yanzu saboda buɗe ƙofar wannan maulidin da aka yi, ku duba ku ga yadda matasan nan suke sha suke buguwa, saboda an ce musu alhawa sawa. Daidai ne tun da murnar haihuwar Annabi Muhammadu ne, komai ma ka aikata. A gidan ubanwa aka faɗi wannan magana? Waye ne ya faɗa cewa tun da ranar murnar manzan Allah ne komai ne ka yi? Uban waye faɗi wannan magana? Ba wanda ya faɗe ta kawai. Magana ce kawai ta son zuciya da ra'ayi da kuma tsabagen yadda ake so sai an gurɓata addinin mutane. Mutane su zo su yi ta hauka, su yi ta abubuwa, kuma su jingina wa addinin musulunci wannan abu. Arna suna ta mana dariya, suna cewa to kun ce muna waƙe-waƙe, kun ce muna buga gangan bibi, kun ce muna kaza, to duk gashi nan. Kun ce ƴan matanmu suna zuwa coci babu siket, babu kaza, to gashi nan kuma matanku suna yawo akan titi ana ta rungumar su. Akwai wani da muka haɗu da shi, ya ce ya fito zai wuce sai ya ga wani wallahi ya sa wata yarinya can ana ta yawon ana ta tafiya, shi kuma ya ɗan saka ta a loko haka yana ta tattaɓa ta. Ya ce sai ya kira shi, sai ya ce masa akramakallahu, ai abin naka yayi yawa, karfa jami'an tsaro su ganka su kama ka, ka san irin wannan abin ba daidai ba ne. Sai ya nuna masa ai ni ma ɗan uwa ne, ni ma masoyin Annabi Muhammadu ne. Ya ce a haba, ya ce Allah kuwa, ya ce ka ɗan rage mana, abin yayi yawa. Har wallahi ya ce har yana nema yawa yarinyar tsirara. Wannan wani irin masifa ne. Kuma wai ku ce addini, kun buɗe musu ƙofar baɗala da iskanci. A faɗawa annabi, ku cika gari da ganguna, waƙoƙi iri-iri, ba azahar, ba la'asar, ba magariba, ba isha. To don Allah wannan wani irin abu ne, Malam Aminu?